Asalin aure, gaba ɗayan mu nan aure ne ya samar da mu. Duka aure ne ya samar da mu. Menene asalin wannan auren? Asalin aure shine auren Annabi Adam da Nana Hawwa'u, shine asalin aure. To haɗa asalin aure da Sayyidina Adam alaihi salam. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, bayan an halicci Annabi Adamu ranar Juma'a, rana irin ta yau aka halicci Annabi Adam. Ya Allah, ya Allah. Adam, bayan Allah ya halicci Adam ranar Juma'a, rana irin wannan aka halicci Adam. Bayan an halicci Annabi Adam ranar Litinin aka halicci Nana Hawwa'u. An halicci Nana Hawwa'u ne daga haƙarƙarin Annabi Adamu na hagu. Wannan ya saka mata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a lallaɓa su, ku bi mata a hankali, in ji Annabi. Saboda idan ka ce za ka tankwara mace tankwara, to za ta karye. Mace ta fi kowa kirki in ka nuna mata kirki, sannan ta fi kowa rashin kirki in ka nuna mata rashin kirki. Wannan haka Allah ya mace, haka Allah ya mace. In ka cire wa mace tsoro, mace matsoraciya ce, amma in ka koya mata rashin tsoro, to sai ta fi duk wani namiji da ka sani rashin tsoro. Shi yasa ake so a bi da su a hankali, kamar yadda shugaba alaihi salatu wasalam ya tafi da su kuma ya tsara tafi da su. Bayan haka, a irin wannan lokaci, bayan an halicci na Hawwa'u alaihi salam, Sayyidina Adam alaihi salam ya buɗe ido sai ya ga zankaɗeɗiyar mace a gaban shi. Da ya ga mace a gaban shi, sai ya himmatu da ya taɓa ta. Ya himmatu da ya taɓa ta, ya kai hannu zai taɓa ta, mala'iku suka ce mai me? Mahallaka, tsaya, kakka taɓa ta. Aina maharuha? Ya Allah, sadakinta. Kaga tun anan ka tabbatar ba a taɓa mace sai an biya sadakinta. A ji da kyau, ba soyayyar da ta inganta cewa abin da kake so ko wacce kake so ko kai da kake santa ta taɓa ka ko kai ka taɓa ta sai da sadaki. Annabi Adamu zai taɓa Hawwa'u, mala'iku suka ce kar ka taɓa ta sai an ba da sadaki. Ya ce menene sadakin? Sai ya ce salli ala Muhammad, isalatin manzon Allah. To anan duk wani ɗa ya zama dole ya durƙusa ya gaida manzon Allah, sabida da ba dan Annabi ba, ba wanda zai iya nuna babansa a nan gurin, babu. Da ana aure, amma ya ake auren? Ana yin aure da ana aure, amma ya ake yin auren a jahiliya? Samfur ɗin auren jahiliya samfur ne guda uku, amma a gurguje. Idan za a aurar da mace a jahiliya, ana samun maza, tana zuwa ta samu maza aƙalla namiji 25 zai yi kwanciyar aure da ita, namiji 25. Idan ta haihu, za a zo da ɗan. In aka zo da ɗan, sai a je a kalla a wannan mazajen wanne ne ya yi kama da ɗan. Wanda ya yi kama da ɗan shine mijin, sai a yi aure. Wani irin ƙazamar rayuwa, wata iriyar kwamacala mara kyau, mara daɗi. Amma da manzon Allah alaihi salatu wasalam ya zo, sai ya gyara al'amarin, ya gyara al'amarin, ya ce ga yanda za a yi aure: la nikahan illa bi waliyin wa shahidaini wa sadaq. Wannan shine aure. Ba a aure sai da waliyi, sai da shaidu guda biyu, sai da sadaki. Waɗannan su suke haɗuwa sai su ba da aure.
A aure in aka rasa ɗaya daga cikin wannan abubuwan, to babu aure, babu aure. In aka rasa sadaki, to la nikahan illa bi sadakin, ba aure sai da sadaki. Ko menene sai an ba da shi a matsayin sadaki. Da waliyi namiji akwai inda yake wakilcin kansa, amma mace ba ta wakiltar kanta, dole sai da wakili. Namiji kamar ni, in je garin da ban san kowa ba in nemi aure, to na isa wakilcin kaina. Idan har sun amince da ni, za su iya bani aure. Amma mace ba zai yi ba, dole sai da waliyi, ko bazawara ce ko da budurwa ce.
Godiya miki.
Sai dai ana neman izini. Ita budurwa ana neman izininta, ana neman izininta, kuma ana bata zaɓi, kuma ana bata, ana mata aure. Malamai suka ce wa iznuha simatuha, izininta shine shirinta. Lokacin da ka kawo yarka kake ajiye ta, to ke ya ga wance, ga wane ya zo yana neman aurenki, kin yadda, kin amince, kina son shi? Mace ba ta ɓoye abin da take so, ba ta ɓoyewa. Sannan ba ta ɓoye soyayya, haka ba ta ɓoye ƙiyayya. In tana son shi, a fuskarta za ka gani ko ba ta yi magana ba. Malamai suka ce idan ta yi kuka, za a taɓa hawayen. In aka taɓa hawayen, sai a ji hawayen ɗumi ne da shi. In ɗumi ne, to ba ta son shi, tana jin nauyin iyayen, ba za ta iya faɗa ba. In aka ji hawayen sanyi yake, to ƙauna ce ta yi ƙauna, malam ta faɗa, eh, ta shiga da yawa. Ina fatan an gane. Buzawara kuma ita wannan, ita ana ba ta wakilcin kanta ne na zaɓa wa kanta mijin da za ta aura, saboda ita ta shiga ta yi rayuwar, yanzu ta san jiya, ta san yau. Ita ya kamata ta zaɓa wa kanta abin da za ta iya zama da shi. Ita bazawara tana iya zaɓar abin da ta ga dama, ba a mata zaɓi. Amma idan an isa da ita, ita ma ɗin za a iya ba ta zaɓi. Ina fatan an gane. To mu koma baya. Annabi Adam, bayan an ɗaura mai aure da Hawwa'u da salatin Annabi, shine asalin aure a duniya, shine asalin aure. Bayan an ɗaura masa aure da Nana Hawwa'u, sai Allah ya gaya mishi: la taqrabu hadhihi shajara fatakuna min zalimin. Kar ku kusanci wannan bishiyar, in ku kusance ta za ku zama cikin azzalimai. Sai shedan fa waswasa lahum ash-shaytan. Ɗaya ayar fa azallahum ash-shaytan. Shedan ya sa musu waswas, ya ce: kai ya Adamu, ka san me yasa Allah ya ce ka ci? Saboda idan ka ci wannan ganyen bishiyar, Allah zai sa ka zama sarki kuma ka dawwama cikin mulkin shi. Yasa Allah baya so ka zama sarki, ya sa ka ce ka ci, je ka ci. Wani faɗin kuma suka ce a'a, shedan ne ya je ya haska wa Hawwa'u mudubi, ya nuna mata mudubi, bata san kanta ba. Allah ya yi ta amma bata taɓa ganin kanta ba. Sai ya nuna mata mudubi, ya ce: kalli, kin ga wannan? Ta ce i. Ya ce Adamu irin wajen wannan ya tafi. Bayan Adamu ya tafi wajen Allah karatu, sai ya ce ai irin wajen wannan ya tafi. To tun a lokacin ake kishi. Sai kishi ya motsa ta, sai ya ce kar ki haƙura, in ya dawo sai ya ci ganyen bishiyar can. Ki ce in dai yana so ki haƙura, to ya ci ganyen bishiyar can. To ƙaunar Hawwa'u sai ta mantar da shi hanin Allah akan kai ya ci, dan ya faranta mata, sai ya je ya ci wannan ganyen bishiyar. Ina ba ta an gane. Wallahu a'lam. Wannan duk ya inganta, ya zo wannan riwaya ta zo, wancan magana ta zo. Amma yanda ya zo a Qur'ani shine shedan ya ce mashi in ka ci za ka dawwama kana mulki. Shine ya je ya ci wannan ganyen bishiyar. Sai Allah ya ce me? Qul nahbitu minha jami'a, ku sauka duniya. Duk me hikimar haka ne? Saboda a aljanna ba a haihuwa. Allah ya kaddara annabi zai zo. Annabi ta ina zai zo? Ta wannan zirin. Allah ya kaddara annabi zai zo ta zirin adamiyya, dan adam, haske ne na Allah, amma zai zo haihuwa irin haifar da ake haihuwa. Ma'ana annabi an haife shi ba irin kowa ba. Tsarin haihuwar annabi, wai kai jama'a, tsarin haihuwar annabi ta sha bamban da tsarin haihuwar kowane ɗa a duniya. Saboda shi samun cikin annabi, Nana Amina da aka tambaye ta cewa ta yi: ma sha'urtu bi anni hamaltu bihi, ni ban ma san na ɗauki cikinsa ba. Me yasa? Saboda kai ne ka ɗau dauɗa, ita haske ta ɗauka, ita tsarki ta ɗauka, ita nurullahi ta ɗauka, ita sirrullahi ta ɗauka, nabiyullahi ta ɗauka, miftahul jannati ta ɗauka, layyibu ta ɗauka, dahiru ta ɗauka, mutahharu ta Safiyu ta ɗauka, Najiyu ta ɗauka. Kai ke ɗauki, ki je ki shanshana, ki je ki ce sai kin ci kaza, sai kin sha ƙasa, sai an baki kaza, sai kin sha agwaluma tsakar dare, sai kin yi kaza, kin yi kaza, ki tashi da ƙyar, ki kwanta da ƙyar. Me yasa? Nauyi kika ɗauka. Nana Amina bata ji wannan ba. Inda ake haifuwar ɗan adam ba ta nan aka haifi manzon Allah ba. Annabi ya fito ne tsakanin nan baina surra. Ita ma Nana Aminan bata haikaitar da ya ta haifi manzon Allah ba. Cewa ta kawai buɗe ido ne na gan shi. Ya aka kika haife? Ta ce ni ban sani ba. To ai bayan an gama haihuwar ba jini ba, a ce sai an yi ɗinki, sai an yi ƙarin ji, ba ta san wannan ba. Kawai ta haife shi gashi nan, hasali ma ya faɗo yana sujjada. Rafi'an rasahu wa fi zalika raf'i ila kulli sudadin ima'u rami at-tarfu as-sama'a wa marma 'ayna amma sha'anuhu al-uluhu al-ala'u. To dan haka a aljanna ba a haihuwa, sai Allah ya ce ku sauko ƙasa, saboda Allah ya tsara ta wannan zirin manzon Allah zai fito. To dole sai haka ta faru. Bayan sun sauko, Nana Hawwa'u sai ta dinga haihuwa. Da ta dinga haihuwa sai ta dinga haifar tau'aman tau'aman, yan bibi yan biyu, sai da ta yi haihuwa 20. 'Ya'ya nawa kenan? 40. Ana nan ana zuga ki ana ki family planning, ki family planning. Ba shi da asali a addini. An raina ku ne, sai aka sa muku wani tunani, aka sa muku wani tunani. An san dan adam da son hutu, baya son wahala, sai ake ba shi tsoro da wahala, aka ce ku yi family planning. Family planning ya sha bamban da tsarin addinin Musulunci, sannan ya sauka daga kan manufar Annabi ta aure. Akwai inda family planning ya halatta, akwai rashin lafiya, idan haihuwar tana ba da wahala to za a iya. Amma kawai lafiya ki kalau, ki ce 'ya'ya biyu sun ishe ki, kin raina Allah. Ai 'ya'ya uku sun ishe ni, bari in family planning. Raini ne. Ba a haihuwar ki aka haife ki? Shi mijin da ya ce baya son 'ya'yan, ba a haihuwar aka haife shi? Kuma Annabi a cikin manufar aure ba shi da wata manufa aure face tara al'umma. Haka Annabi ya faɗa, haka Annabi ya faɗa: ku yi aure ku hayayyafa, fa inni mubahun likasratukum yawmal qiyama. Ni zan alfahari da yawan ku ranar alkiyama. Me yasa Annabi ya ce haka in ba a haihuwa? Sannan Annabi ya ce tazawwajul waludal waduda, in za ku yi aure ku auri mai haihuwa, in ji Annabi. Me yasa ya faɗa haka? Haba jama'a, ai sai a tara 'ya'ya da haihuwar yuyuyu, gwara guda ɗaya mai amfani. Wa ya gaya maka akwai wata haihuwa ta yuyuyu? Ai duk ɗan banzan da aka haifa makarantar Annabi aka bari. Duk ɗan da kaga an haifa ya zama ɗan banza, to tun a neman auren shi an bar makarantar manzon Allah. Ba lokaci da zan yi magana tun daga neman aure, ku ji inda ake fawul. Tun daga neman aure ake samun matsala. Mutum yake raba zumuncinsa tsakaninsa da ɗan da zai haifa tun daga neman aure. Kana neman auren yarinya, kaga galleliyar yarinya, akwai wani a unguwarsu, wani ya sayyadi, sun jima suna soyayya. Kai kuma alaji ka zo ka kutsa ka bankara, sai an baka auren wannan yarinyar. Ka nemi aure cikin aure, tun daga nan Allah ya zara albarka auren. Tun daga nan kai kana ganin kayi aure, ka haifi ɗan da zai dinga cin kwalarka, ka haifi ɗan da za ka aika ya ce ba za ni ba, ka rasa ta ina matsalar take. Tun daga nan ne auren an yi shi ba albarka, saboda Annabi ya ce la yakhtibu ar-rajul fi khitabi akihi. Ka ƙaryata magana Annabi, kakka nemi aure cikin neman auren ɗan uwanka. Kuma ba wanda suke ba ta wannan illar a wannan zamanin irin iyaye. Iyaye ne sai ka ji an ce to kuɗi ya kawo. Ai ba kuɗi ya kawo ba, shekara da shekaru sai wahalar da mu yake, shi ya janye. Kun yadda lokacin da ya zo neman auren? To yanzu sai ya janye, sai ya ce na haƙura, sannan wani zai shigo. Bayan haka ƙarya, ƙarya ta yi yawa, ƙarya. A gurguje kafin na dawo asalin aure, mun ji shi. Na Hawa, dan Allah ku yi mana shiru. Kalli mata ta shigo ita kadai ta sa mana surutu.
Inda nan bayan nan, dan Allah ku ce.